Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu.
Mai sauraro zai so sanin cewar Hausawa su ne masu magana da harshen Hausa. Bisa ga tarihi da bayyanar Bayajidda, Hausawa sun fito ne daga ƙasar Kano da Daura da Rano da Biram da Zazzau da Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Gobir. Kuma Hausa ita ce harshe mafi mahimmanci a rayuwar yau da kullum da mutanen da ke zaune a waɗannan ƙasashe. Tarihi ya nuna mana tabbacin zaman Hausawa a waɗannan ƙasashe tun fiye da shekaru 1000 da suka wuce. Shi Bayajidda asalinsa ɗan sarkin Bagadaza ne, wanda ya baro garinsu tare da mayaƙa da yawa domin hari da aka kai wa ƙasarsu. Lokacin da ya iso Borno, sarkin Borno da ya ga yawan mutanensa sai ya nemi zumunta da shi. Haka kwatsam sai Bayajidda ya ji tsoron wai an ce sarki zai halaka shi, sai ya tattara inasa inasa ya yi ƙaura zuwa Daura. A zamanin Daura mace ce ke mulki, ana kiranta Daurama. Mutanen garin na ɗiban ruwa mako-mako ne kawai saboda wata garnaƙeƙiyar macijiya mai suna Sarki da ke cikin rijiyar, kuma tana hana mutane ɗiban ruwan. Bayajidda ya iso Daura cikin dare kuma dokinsa na jin ƙishin ruwa. Sai Bayajidda ya sauka a gidan wata tsohuwa mai suna Ayyana. Ya roƙe ta ruwa domin ya shayar da dokinsa, sai ta ce babu. Daga nan sai Bayajidda ya karɓi guga ya je ɗebo ruwa. Macijiyar kuwa ta riƙe gugan. Shi kuwa da ya jawo ta sai ya sa takobi ya filla kanta, ya ɗebi ruwa ya sha, ya shayar da dokinsa, ya kai wa tsohuwa sauran. Ya kuma sa kan macijiyar amalarsa wato jakarsa. Da gari ya waye aka ga abin da ya faru da macijiyar. Nan sai maza labari ya kai gurin Daurama. Daurama ta je ta gani, ta yi alkawarin cewa duk wanda ya kashe wannan macijiya za ta raba garinta biyu ta bashi rabi. To sai Daurama ta ce duk wanda ya san shi ya kashe macijiyar to ya kawo kan. A nan ne fa aka rasa gwani. Sai ita wannan tsohuwa ta zo ba da labarin bakonta da ruwan da ya ɗebo a daren jiya. Jin haka sai Daurama ta aika aka kira Bayajidda ta tambaye shi, ya kuma amsa shi ya aikata wannan aiki. Ta buƙaci kan macijiyar, shi kuwa ya buɗe malarsa wato jakarsa ya ɗauko ya bata. Daga nan sai Daurama ta bashi labarin alkawarin da ta ɗauka na raba ƙasarta biyu ta baiwa wanda ya kashe macijiyar. Shi kuwa Bayajidda sai ya ƙi karɓa, ya buƙaci da ya aure ta idan ta yarda. Daurama ta yarda ta auri Bayajidda, aka yi aure har Daurama ta bashi ƙwarƙwara guda ɗaya. Suka zauna tare da ita. Ita sadakar ita ta fara haihuwa, kuma daga 'ya'yan ɗakinta ne aka sami sarakunan banza bakwai wato Nufe, Gwari, Jukun, Zamfara, Kebbi, Yawuri da Yarbawa. Daga baya Daurama ta haihu, daga cikin 'ya'yanta aka samu sarakunan Hausa bakwai: Kano, Katsina, Zaria, Rano, Biram, Daura da Gobir.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.